Akwai wata rana ba zan taɓa mantawa da ita ba. To, ranar biyu ga sallah, akwai wani yaro ɗan gidan yayata sai ya zo gidanmu. Na karɓi wayarsa a lokacin zan yi kallo bani da babbar waya. Na shiga wajen WhatsApp ɗinsa sai na ga sunan wata yarinya da kuma lambarta da hotonta. Sai na ga yarinyar ta burge ni, sai na ɗau hoton, na ɗau lambarta na saving a wayana. Bayan kwana 2 sai na fara kiran lambar wayar. Na kirawo sunanta kai tsaye na ce ina ta kiran lambar wayarki ban same ki ba, ya aka yi haka? Sai ta ce anya ni kuma ɗin ce? Ta ce, na ce eh ita ce. Ta ce to a ina ake kira? Na ce gaskiya ba zan iya gaya mata ba, amma dai kawai ina buƙatar mu ci gaba da magana da ita idan da damar yin haka. Sai ta bani dama muka ci gaba da magana da ita har na tsawon wani lokaci, aƙalla mun kai wata 2 ko 3 ma muna waya da ita. To bata taɓa ganin hotona ba, amma ni dama na san hotonta. Har wani lokacin ma muka kawo maganar aure da ni da ita, ta aminta za ta aure ni, ni ma na aminta. Duk da bata taɓa ganina ba. Shikenan sai da muka kai wajen wata 2 zuwa 3 da yake muna waya sai na samu lokaci. Muka je wajen iyayenta. Muka je 'yan uwansu haka dai duk suka zo suka yi mana tarba ta karramawa. Sannan aka ɗauke mu aka kai mu wajen maɗaurin aurenta muka yi magana da shi. Ya ce to amma fa nan da sati ɗaya ma zai iya cewa na fito. Sai na ce to ba matsala. Na dawo gida sai na zo na sami iyayena nake gaya musu ga yanda muka yi, suka ce ba matsala. Tunda dai har kana son yarinyar nan shi kenan. Haka muna ta tafiya da ita muna waya, ina zuwa ina zuwa sai wata rana ta ce to tana son ganina na je garinsa, amma idan zan je kar na je da wani abokina, na je ni kaɗai. Akwai maganar da take so ta gaya mun. Tunda can bata gaya mun ba, amma yanzu sai da aka yi maganar aure ba daɗewa da wani abu. So sai take cewa na je garinsu. Bayan na je na kwana nake cewa to ta gaya mun abin da za ta gaya mun a gidansu. Sai mamansu ta zo, bacin ita ta ƙi gaya mun. Ta ce mamansu ta ce ka gaya mun, ta gaya ma wani abu? Na ce a'a ba ta gaya mun ba. Ta ce to ka san dai ramin ƙarya ƙurarre ne. Na ce gaskiya ne, akwai abun da dole sai mun gaya ma. In ba mu gaya ma ba za a ce an yaudare ka. Maganar gaskiya wance bazawara ce. Aƙalla ta kai shekara 6 a gidan mijinta. To kaga kai kana saurayi ba za ka iya auren bazawara ba. Kuma ko da za ka auri bazawara, iyayenka ba za su bari ka aure ta ba ko sauran 'yan uwanka. Na ce wannan duk babu matsala. Suka ce amma dai ka je gida ka yi shawara da iyayenka, duk abin da suka ce ma shi kenan. Yarinyar nan ta dinga kuka, ta dinga kuka, hankali na ya tashi a gidan. Ƙarshe an kawo min abinci na zo dai na rarrashe ta har na ɗau abinci na ba ta a baki. Sannan ita ma bayan haka ta ɗauki abinci ta bani a baki. To bayan sallah ta magariba na ba ta kuɗi muka je shago duk wani siyayya muka yi siyayya mun dawo gida na yi mata sallama na je na yi kwanciya ta. Washe gari na zo muka ci gaba da hira har zuwa ƙarfe 1 na rana, sannan kuma daga nan sai na taho gida. Bayan na gaya wa iyaye, na zo na gaya wa iyayena ai bazawara ce gashi gashi, suka ce ba matsala in dai har kana son ta amma ka ɓoye wa abokananka. Na ce ba damuwa. To su iyayen nata kuma bacin an sa lokaci mun ce babu damuwa, sai aka turo wani ɗan uwanta sai ya zo gidanmu. Ya zo ya ga inda yake, ya ga iyayena ya ce sati ɗaya za a yi aure, za a saka aure. Muka ce to mun aminta. Zuwa sati ɗaya ina nan ina ta neman inda za a yi, inda zan zauna kenan. To sun yi magana sati ɗaya har sati 2 dai ba a kirawo ni ba. Sai na kirawo yarinyar nan sai na ji yarinyar nan ta fara canza min. Dan har sai in kirawo ta a waya ma ta ƙi ɗaga min waya. Sai na ce wai wance wai me yake faruwa ne? Sai ta ce min ai maɗaurin aurenta ya ce na kirawo shi a waya. Na ce ba zan kirawo shi a waya ba. Sai ta ce to kai kake so kira ka ko kuma Shine kai ne babba ko shine babba? Na ce shine, amma dai to shikenan zan kira shi. Shine na kirawo shi a waya, shine yake gaya min gaskiya mahaifin yarinyar nan ya zo ya same ni ya ce a janye maganar auren nan babu ita, ka zo ka karɓi kayanka. Yarinyar nan za ta ci gaba da karatu. Na ce to me yayi zafi haka? Sai yake cewa shi ma dai bai sani ba, yana wajen aiki, amma idan ya dawo zai zo gida su zauna su tattauna, in jira shi kwana 3 zai kirawo ni. Sai na ce to shi kenan. Kwana 3 dai bai kirawo ni ba, na ƙara kiransa a waya, ya ce in bari kwana 2 zai kirawo ni. Kwana 2 dai bai kirawo ni ba, sai na kirawo shi a waya yake cewa da ni na yi haƙuri. Sai na kirawo ita yarinya ta katse min waya, daga nan ma sai ta daina ɗaga wayata. Sai wata ran na kirawo mamansu na ce me dalilin da ya sa aka ce wancan ta ci gaba da karatu bayan bazawara ce, da can duk ba a gaya min ba na kuma amince, amma kuma yanzu a zo a ce haka. Wannan ba daidai ba ne, na nuna dai kamar raina ya ɓaci. Sai suke cewar ai kamar na gaya musu magana ai kaza kaza. Shi maɗaurin aurenta sai ya ce da ni a gaya min kan na ƙara kiran wayarsa, in kuma na ƙara kiran wayarsa to zai ɗau mataki tsautsaura a kaina. Ni kuma gashi kwata-kwata babu wani saɓani da muka samu da wannan yarinya. Ga abin da nake gaya muku, sanda suka ce min na kai kaya, na kai kaya, amma sai da muka je shi maɗaurin aurenta ya ba da dama na kai, an yi magana da iyayena. Sai shi bayan hakan sai mahaifinta ya ce shi fa ba a yi magana da shi ba, bai san ma za mu zo ba, bai san da zancen mu ba. Yarinyar ya san da zance na dai tunda ina zuwa gida kuma yana ganina, amma dai bai san wannan kayan ba, bai san da zuwan su ba. Sai ya ce ma daga ƙarshe bai ma san da zuwan iyayena ba. Bayan wannan an yi duk ya wuce, sai muka yi magana aure dai kun ga ya wuce. To wani abin sai ya ɓata min rai, na rasa yadda zan yi. Na hau mota ma na bar garinmu gaba ɗaya. Na je na kai wajen tsawon wata 2 a can inda na je. Sai bayan wasu 'yan lokuta sai suka kira wani abokina suke bani haƙuri akan abin da ya faru, da Allah na koma, yarinyar nan ta kasa yin karatu kaza kaza, ita dai lallai ni take so a kira wani a bani haƙuri. Sai shi abokina ya kira wani ya bani haƙuri. Na ce gashi gashi yanda aka yi. Ya ce kai wai suna so in tura musu lamba na. Na ce kar ka yarda ka tura musu lamba na. Sai ya ɗora lambar wayar, sai na ji ana ta kirana da wata lambar waya. Na ɗaga, ta gaya min tana son magana da ni. Na ce ba ni da lokaci amma ta bari zan kirawo ta. A wannan ne lokaci ta kira ni sau 5 zuwa 6, haka na kashe wayata. Sai bayan sallar isha na karɓi wayata na kunna, ina cin abinci sai na ga kiranta. Ta ce wane wai me yasa ina so ka kira ni baka kira ni ba? Na ce ba ni da lokaci ne a wannan lokacin. Tai ta kuka tana cewa wai in yi haƙuri duk akan abin da ya faru. Na ce ai ni ba a yi min laifi ba. Ni kawai an kira ni ne an ce in zo in karɓi kayana, ban san kuma laifin da na yi ba. Kin ga kuma yanzu ba zan iya kiran iyayena in ce wai a magana a koma a magana auren nan ba. Kin gani mu da ke ba za mu yi kanmu hukunci ba sai dai iyayenmu. Ta ce to yanzu iyayenki da suka yi wannan abin da wani ido za su kalli iyayena? A kullum dai sai ta kirawo ni, jiya ne kawai bata kirawo wayata ba, kuma a kullum ta kira ni kuka take yi. Magana ta gaskiya ina son ta. Iyayenta kuma ba za su yarda na aure ta ba. Wannan abin ne ma ya sa nake ganin wannan ɓata lokaci ne, tunda iyaye ba za su aminta da wannan ba ma, tunda iyaye ne suka shiga ciki. Dama kuma a chatting ne muka haɗu na ga lambar wayarta. To yanzu shawarar da nake nema a wajen masu kallo da masu saurare, wannan abu dai an yi shi ya riga ya wuce. Wannan kaɗan na tsakura a ciki saboda yanayi na lokaci. Magana ta gaskiya. Abin da nake buƙata a wajen masu sauraro su bani shawara akan ya zan ɓullo wa wannan al'amarin.
To kun ji wannan labarin nawa a cikin shirin nan na Sirrin Zuciya. A wannan tasha ta mu ta Sadiq So TV. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, muna tare da ku da yardar Allah. Muna buƙatar like ɗinku da subscription ɗinku. Sai an jima.